Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Kin Cuce Ni. Ku yi comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kin Cuce Ni, babi na 11. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ta gaji da wulaƙancin da kowa yake yi mata. Bata tsira daga cin mutuncin kowa ba, hatta da mahaifinta da ƙwara kowa ma da shi. Tana ji lallai lokaci yayi da za ta tashi tsaye domin nema wa kanta ‘yancin kanta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Can ta tsinkayi muryar Aryan yana ce mata, "Ki riƙe wannan a hannunki, na san zai miki amfani domin ba ko da yaushe ne za ki dinga ganina ba. Especially da yanzu saura kwana 3 na koma inda na fito. Ina fatan kin san menene aikin nawa." Duk surutunsa jinsa take yi kawai har sai da ta ji yayi magana akan komawarsa, sannan ta kalle sa da sauri. "Mm, ban sani ba." Ta faɗa ba tare da ta kuma kallonsa ba. Murmushi mata kana ya ce mata, "Ni pilot ne, ina nufin matuƙin jirgin sama, ina fatan kin gane yanzu." A inda ta saki baki da hanci tana kallon shi, ba ƙaramin dariya ta basa ba. Kamo hannunta ya tare da damƙa mata bundles ɗin kuɗaɗen, ya lakuce mata hanci kana ya fice. Ita kuwa tana tsaye ta kasa koda motsawa. A ɓangaren Inna Salamatu kuwa suna zaune, Nasiba ta kalli Inna Salamatu kana ta ce mata, "Inna, dan Allah karki wani damu kanki akan Ilham, na yi miki alƙawarin zuwa ziyartar ta a koda yaushe insha Allahu. Sannan babu abin da Fatisar ta isa ta yi mata. Na san yaya Aryan ma ba zai bari ba. Yanzu ma haka gidan nata zan tafi in ganta, kin ji Inna, ki kwantar da hankalinki." Ajiyar zuciya kawai Inna Salamatu ta sauke jin abin da Nasiba take faɗa. Kallon Nasiba ta kana ta ɗanyi murmushi ta ce mata, "Nasiba kenan, ba za ki gane waccan yarinyar da mahaifiyarta har kakarta sun wuce duk yanda kike tunani ba. Su ne suka janye hankalin Aryan daga gare ni ba tare da na yi musu komai ba. Kana suka raba ni da shi ɗaya tilo da nake gani nake tuna yaya Indo. Tabbas sun cuce ni cuta mafi muni. Inna, ki ƙara haƙuri kin ji Inna, insha Allahu komai mai wucewa ne, wata rana sai labari." Nasiba ta kuma faɗa tana danne ɓacin ranta. Tabbas, ta san su Fatisat azzalumai ne masu son kansu da yawa. Sai da ta tabbatar da Inna Salamatu ta samu nutsuwa ta kwantar mata da hankali, sannan ta yi mata sallama ta fito ta hau napep domin zuwa wurin Ilham ɗin. Ƙarfe 3:45 na rana. Da gudu Ilham ta ƙarasa wurin Nasiba da ta yi sallama ta shigo cikin ɗakin nata. Nan take ta faɗa jikinta ta rungume ta ta fashe da kuka. "Muguwa kawai, shine jiya kuka gudu kuka bar ni kaɗai, yaya Aryan da matarsa suka kusa kashe ni ko?" Ilham ta faɗa tana sakin Nasiba tare da galla mata hararar wasa. Dariya Nasiba ta ta kalle ta kana ta ce mata, "Sorry dear, ba gashi yanzu na dawo ba, ya kike, ya kwanan kaɗaici kuma?" "Ai kam dai ba lafiya ba." Ilham ta faɗa tana zama gefen bed ɗin. Hankali tashe Nasiba ta kalle ta ta ce mata, "Menene ya faru, dukanki waccan shegiyar matar ta yi? Ai kuwa ba zan lamunta ba, yau ko ni ko ita a cikin gidan nan wallahi." Ta faɗa tana wance kalar da jakarta gefe ta nufi hanyar ƙofa. Da sauri Ilham ta kamo hannunta tana ‘yar dariya ta kalle ta ta ce mata, "A'a, ba duka na dai ba. Kawai dai na yi kewarku ne, musamman ke da innata, shi yasa na faɗi haka." Nasiba tsayawa tai tana kallonta tana karanta yanayinta, sannan ta buɗe baki ta ce mata, "Kin tabbata babu abin da ta yi miki?" Nasiba ta tambaya ba tare da ta zauna ba. "Na tabbata." Ilham ta bata amsa. Ta zaɓi ɓoye mata gaskiyar komai ne ba don komai ba sai don a zauna lafiya. "Ilham, shawara na zo miki da shi a kyauta, ina fatan za ki bani haɗin kai sosai." Nasiba ta faɗa bayan ta zauna a gefen bed ɗin suna fuskantar juna. Ɗan jim Ilham tai tana kallonta, can kuma ta buɗe baki ta ce mata, "Ina sauraron ki," cewar Ilham. "Ilham, ki yi duba zuwa ga baki ɗaya rayuwarki ga baki ɗayanta, baki san menene soyayyar mahaifi ba ko ta ‘yan uwa ba sam. Kin taso ne cikin tsangwama na kishiyoyin uwa. Da shi kanshi uban da yake ikirarin ke ba jininsa ba ce. Har yake danganta ki da aljanu, ya kira ki da manya saboda shuɗayen idanuwan da Allah ya azurta ki da su. Sanadin hakan har ya yanke hukuncin ɗaura miki aure da tsoho. Sai kuma cikin hukuncin Ubangiji yaya Aryan, mutumin da ya fi kowa dacewa da ke, shi ne ya aure ki. Ko a iya hakan komai ya tsaya, zan iya cewa lokacin yayewar damuwarki ne ya yi. Domin na san babu wanda zai iya riƙe ki da amana sama da yaya Aryan. Saboda haka ki daure wa zuciyarki, kar ki bi zigar kowa, ki zauna da mijinki ki riƙe sa da hannu bibbiyu. Domin shi ne duniyarki, kuma a tare da shi aljannarki take. Ba ma wannan ba. Da fari ma wai kina son yaya Aryan kuwa?" Nasiba ta mata tambayar tana zuba mata idanuwa domin ta ji abin da za ta ce. Yayin da Ilham ta shiru tana sauraron ta.
Gabanta ne mata wani irin bugawa jin kalar tambayar da Nasiba ta yi mata. A hankali Ilham ta ɗago kanta ta kalli Nasiba, sannan ta motsa siraran labbanta ta ce mata, "Babu macen da za ta kalli Yaya Aryan ta ce ba ta son sa. Kyau, uwa uba ilimin addini da na boko. Gwarzon jarumi ne, ko a cikin maza sunan shi mazaje. Duk macen da ta same shi a matsayin miji, wallahi ta yi dace. Balle kuma ɗan uwana ne, ya zan yi in ƙi shi?" Baya ta kwanta tana kallon sama, tana kallon haɗaɗɗen POP da ke ɗakin. Wasu siraran hawaye ne suka zubo mata, bata damu ta share su ba, ta kuma buɗe baki da ƙyar ta ce, "Yayi Aryan mai tausayi ne fiye da zatonki, mai karamci da nuna kulawa ga duk wanda ya raɓe shi. Sai dai kash Nasiba, Fatisat ce matsalar rayuwata a yanzu." Tashi Nasiba ta ɗauko tissue a bedside drawer ta miƙa mata, kana ta ce mata, "Ilham, dole ki tsaya da addu'a, in Allah ya yarda sai kin kawo ƙarshen ta ita da Hajiya ƙarama. Yanzu fa mun samu lafiya, tana sharaɗa gidan Hajja, ta riga ta bar gidan Malam. In Allah ya yarda Malam takardar ta zai miƙa mata, daman babu ɗa ba jika." Karɓar tissue ɗin Ilham ta daga hannun Nasiba, ta goge fuskarta, ta kalle ta, kana ta ce mata, "Insha Allahu zan dage, kin ga tun safe gabana yake ta faɗuwa. Na yi wani mafarki ne da ya ban tsoro, wallahi yara na gani sun baibaye ni suna wasa. Ga wani mutum kuma bana iya ganin fuskarsa, ya juya mana baya." Cike da zolaya Nasiba ta kyalkyale da dariya, kana ta ce mata, "Yaranki ne ke da Yaya Aryan." Oni ta kama haɓawa ya ga Ilham da ɗa. Tab, duk kunyan nan taki ina zaki kai ta?" Kawai sai ta kwashe da dariya. Filawa Ilham ta ɗauka tana bugawa Nasiba, kana ta ce mata, "Ke ko? Wallahi ke wani zubin kina da ban haushi Yasin, ni yayana ne fa ba mijina ba." Rike fulan Nasiba ta kalle ta, kana ta ce mata, "Akwai ranar da zan tuna miki wannan maganar in na ganki da ciki. A ruwa kika sha ko kuma mm?" Da sauri Ilham ta toshe kunnen ta, kana ta ce mata, "Za ki fara ko? To wallahi ba da ni ba, gaɗa a lahira, haka kurum za ki fara sakin layi?" Dariya Nasiba ta kuma sheƙewa da ita, kana ta ce mata, "Ilham, inda rai da rabo wallahi irin siya ya tab, ai wallahi in faɗa miki sai kin zage dantse dan Yasin yan labu ne. Ba a ɗanɗana musu sau ɗaya ba su haukace akan macen da suke so ba. Tunda ita ce ta yi sake, to wallahi ki zage damtsen ki, karfa ki dinga wani noke-noke. Ni fa yau na so in zo in ganki kina jinya shine na san kun riga kun zama abu ɗaya. Amma sai na zo na ganki har da wani gudu. Ko da yake na san ƙananan shekarunki yake tausayawa." Ɗan ƙaramin bakinta Ilham ta turo mata ta yi mata banza. To wai ma banda haukan Nasiba, ce mata aka yaya ya auro ta don su yi zaman aure ne? Sai magariba sannan Nasiba ta tafi. Bayan ta raka Nasiba ne ɓangaren Fatisat kawai ta nufa. Sai dai me ba ta nan. A lokacin shi kuma yaya ya dawo. Durkusawa Ilham ta har ƙasa ta ce masa sanda zuwa. Yawa kawai ya ce mata. Har ya hau matattakalar bene sannan ya juyo ya ce mata, "Ki kawo min kofi, ki sa lemon tsami guda shida a ciki, kar ki yi girki. Amma sai ƙarfe 9:30 za ki kawo min kofi ɗin." Ƙasa kawai Ilham ta da idanuwanta, kana ta ce masa to. Komawa ɓangaren ta ta ɗan yi gyare-gyare, sannan ana kiran sallar isha ta miƙe don dama da alwalarta. Sallar ta bayan ta ɗan taɓa karatun Alƙur'ani kana ta miƙe. Wanka ta hijabi ta sa ta fito, ko tawul ba ta ɗauka ba. Wardrobe ɗinta ta buɗe. Wata ƴar loluwar doguwar rigarta ta saka, duk ta bi ta koɗe, ba ta da hannu. Tun a gidansu ta cire mata hannun nata saboda hannun nata ya mutu. Sai humra da ta ɗauko ta shafe jikinta, ta canza hijabi har ƙasa, wato ami kalo. Ɗan kwanciya ta tana duba Riyadu Salihina. Kamar an ce ta ɗaga kai sai ta ga ƙarfe 9 daidai. Da sauri ta tashi ta zura slippers ɗinta har tana harɗewa saboda saurin da take. Kicin ta nufa, kamar yadda ya ce mata haka ta yi mai, ko da ta duba agogo sai ta ga ƙarfe 9:28. Ɗaukar tire ɗin ta saka tea flask da tumbler guda ɗaya, sai shuga da ta saka tun a dahuwar kofi ɗin, wanda ya ji sosai. Da yake ta ga ɗazu da ta dafa wa Fatisat bata ce mata yayi aibu ba, alama shi ma yana son shuga kenan. Sai da ta duba sosai tukunna ta gano bedroom ɗinsa, ko da ta tura ƙofar, aljannar duniya kenan. Wani balcony ne da wasu kyawawan flowers masu kyau a jere. Ga wata farar ƙofa ta gilashi mai shegen kyau amma ta ado da wani ƙarfen silba. Turawa ta ta shiga, bata tsinke da kuɗin yaya ba sai da ta shiga cikin falon. Wasu irin labule ne masu azabar kyau off-white an musu adon sanda-sanda da sea green. Ga sassanyen ƙamshi da ke tashi. Ga wasu irin luxury royal sofa suma off-white da sea green. Haka Turkiyan carpet shi ma colour ɗinsa yake. Sai adon silver ash da aka yi mai tsilli-tsilli. Ƙofa ta gani har guda uku.
Tsayawa ta tana tantama tana tambayar kanta, to wacce za ta shiga? Haka ta dinga yi wa kanta wannan tambayar. Ganin babu mai bata amsa, dole ta zaɓi wacce ke kallonta. A hankali take tafiya tamkar wacce ƙwai ya fashe mata a ciki. Knocking ta a hankali ta fara bugawa, nan ma shiru. Juyawa ta da nufin za ta tafi, sai ji ta an ce mata, "Shigo." Juyawa ta a hankali ta tura, wani sanyi da ƙamshi ya bugi hancin ta har sai da ta lamshe idanuwanta ta buɗe su a hankali. Sallama ta yi ta ji shiru, ga ɗakin dim light ce, ba komai ake ganowa ba. Shiru ta kuma tabbas a nan ta jiyo magana. To ko dai baya nan ne? Sai kawai ta yanke shawarar ajiyewa a wani mini table ɗin da ta gani kusa da wata 'yar kujera, sai juyi take a hankali da yake kamar lilo ta gani. Ga wata katuwar taga ta kusan cinye rabin bangon, kana iya hango duk abin da yake waje. Durƙusawa ta ta ajiye, sai dai me? Ashe yana kan tagan nan, haɗa idanuwanta suka yi da shi, da sauri ta ƙasa da nata, ba za ta iya kallonsa ba. Shi kuwa kafe ta yi da idanuwansa har sai da ta ajiye bai sani ba. Tana cikin shirin tafiya, cikin siririyar murya sai ya buɗe baki a hankali ya ce mata, "Zo ki zuba min, kuma ki tsaya in na gama sha sai ki ɗauke." To, ta ce masa, ta dawo ta zuba mai miƙo mai ta yi amsa. Zama ta ta cure guri ɗaya jikin tafkeken gadon nasa tamkar za ta shige cikin gadon. Remote control ya ɗauka yana daddannawa, sai ga haske ya gauraye ɗakin. Kai bakin ya da sauri ya janye a jikin tumble ɗin shayin, ya dube ta da kyau sannan ya ce mata, "Amita, na ce miki kar ki zuba min suga kuma kika zuba mun. Ko da za ki zuba ai sai ki zuba kaɗan, amma wannan ai sai ya min illar da za ta shafe ki." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode.